ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Qala, sai Ubangiji ta'ala ya ce da su, udkhulu fi umamin, ku shiga cikin waɗansu al'umma ire-irenku waɗanda suka shuɗe, kad khalat min qablikum, sun shuɗe ta fuskar tarihi kafin ku, min aljinni wal ins, cikin mutane da aljanu, finnari, ku je ku shiga cikin wuta tare da su. Waɗansu malaman tafsiri suka ce kalmar fi ta farko wajen qala dukhulu fi ma'anarta ma'a, qala dukhulu ma'a umamin qad khalat min qablikum, ku je ku shiga cikin wuta tare da waɗansu ire-irenku, aƙidar ku irin tasu, mummunan aikin ku iri ɗaya, duk da tarihi ya bambanta ku, sun zo kafin ku, an turo da littafi a kansu saɓanin littafin da aka turo muku, amma aikin ku iri ɗaya ne, ku je ku shiga cikin wuta tare da su. Sai su je su yi layi su yi ta shiga cikin wuta. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, lokacin da duk wani kaso na kafare suka shiga cikin wuta, la'anat ukhtaha, sai wannan jama'a ta la'anci yar uwarta. Haka za su yi ta la'antar juna, kamar yadda Allah ya faɗa, summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dan wa ma'wakum an-naru ma lakum min nasirin. Hatta idza daraku fiha jami'an, har yanzu a lokacin da za su harhaɗu gaba ɗaya, yan gaba sun gama shiga, na ƙarshen baya sun gama shiga, iddaraku fiha jami'an, talahaqu fiha, ijtama'u fiha jami'an. Qalat ukhrahum liulahum, sai na ƙarshen shiga mabiya kenan, sai su faɗa liulahum ga na farkon shiga, shugabanni kenan, tunda sai an fara shigar da shugabanni, tunda su suka fi laifi, su suka ja mutane kan shirka da bid'a, su suka ƙawata wa mutane mummunan aiki, su suka hana mutane bin su suka ƙawata wa mutane aikin sako, bal makarul layli wan nahari, su ne suka riƙa yin wannan. Akabira mujrimi ha da muka karanta a farkon, a ranar farko ta tafsirin bana. To bayan sun shiga kenan, su sun daɗe a ciki, na ƙarshe da suka zo sai su faɗawa na farko, su faɗa game da na farko, su ce rabbana, ya Ubangiji, ha'ula'i adalluna, waɗannan ne suka batar da mu, fa'atihim azaban dhi'fa minan nar, ka ba su wani ninki na azaba sama da tamu. Qala, sai Ubangiji ta'ala ce li kullin dhi'fun, kowanne yana da ninki daidai da laifinsa, walakin la ta'lamun, sai dai ku ba ku sani ba ne ba. Wa qalat ulahum li ukhrahum, shugabannin su kuma da suka ji sai su cewa na ƙarshen mabiya, fama kana lakum alaina min fadlin, ayyo ba ku da wani fifiko akan mu, ba don mun shiga ciki ba, mu da ku ba wani fifiko, ba wani sassauci da kuke da shi akan mu. Suna cikin irin waɗannan magana gaba ɗaya za a ce da su fazuqul azaba bima kuntum taksibun, ku ɗanɗana azaba saboda abin da kuka kasance kuna tsawurwurinsa ko kuna aikata shi na mugunyar aiki. Abin nufi dai wannan na nuna dukkan waɗansu shugabanni da suka ja mabiyansu kan barna, to su da su za su rinka la'antar juna a cikin wutar jahannama. Allah tsare mu. Iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratan alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Ranan da waɗanda aka bi za su barranta daga waɗanda suka bi su, me yasa kuka bi mu? Su kuma waɗanda suka yi biyayya za su ce ina ma akwai ragowar lokaci, kai ina ma za a mayar da mu gidan duniya mu bijire musu a can mu yi tawaye tun kafin a zo lahira. Kowanne zai rinka nadama. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar Ranar da za a juyar da fuskokinsu zuwa ga wutar jahannama, yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula, su riƙa cewa ya kai tanmu, ina ma a ce mun bi Allah, ina ma a ce mun yi biyayya ga manzon Allah. Da ana cewa mu bi Allah kadai, mu bi manzon Allah kadai, mun ki. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Da kansu za su ce ya Ubangiji, mun bi shugabanninmu, mun bi manyanmu, kubara'ana, sada shugabanni ta fuskar mulki, irin waɗanda suke sa mutane sabon Ubangiji da ƙarfin mulki, kuma jama'a su bi su ko dai don samun abin duniya. Kubara, shugabanni ta fuskar addini, waɗanda za su halatta a bi su, su shar'anta a bi su, su kawo bid'o'i su kirkiro a bi su, ko don girman gidansu, ko don girman rawaninsu, ko don yawan shekarunsu, haka kawai a bi su. Inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ya Ubangiji, sun batar da mu tafarkinka. Rabbana atihim dhifayn min al'azab. Ya Ubangiji, ninka musu rubi biyu na azaba. Wal anhum la'anan kabira, ka la'ance su babban la'anta, ka tsine musu babbar tsinewa. Ko wal anhum la'anan kathira, ka la'ance su la'anta mai yawa. Haka mabiya za su faɗa. To wannan fa dukkan wanda ya bona akan baya da hujja kenan. Abin da zai faru kenan tsakaninka da shi ranar tashin kiyama. Sai Allah ce
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Innal ladzina kazzabu bi ayatina, lalle waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, kuma suka yi girma ba su bi ayoyin ba. A faɗa musu amma girman kai ya hana su, girman kan cewa su sun fi ƙarfin wane ya faɗa musu su ji, girman kan cewa ai su masu mulki ne, don haka waye sai faɗa musu, shine istakbaru anha. Irin waɗannan la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba. To me ake nufi da ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba? Waɗansu malamai suka ce da addu'ar su da aiki na gari duk ba za a karɓa ba, domin ana buɗe ƙofar sama ne don karɓan addu'a, sannan ana buɗe ƙofar sama don karɓar aiki na gari. Duk wannan ba za a karɓa ba saboda girman kansu. Waɗansu malamai suka ce ba za a buɗe ƙofofin sama ba don karɓar rayukansu. Lokacin da aka zare rai daga jikinsu aka yi sama da shi, idan an je sama kafin a shiga sai a samu an rufe ƙofar, sai a yi baya da ransu a tarwatsa shi ƙasa, sai a buɗe ƙasa can gurin, a buɗe masa ƙarƙashin ƙasa, fi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum wailun yawma idzil lil mukazzibin. Can inda wata taska da ake ajiye rayukan kafirai waɗanda ake wa azaba, a can za a ajiye. Amma mummuni mai imani sai a buɗe masa ƙofar sama sai a shiga da ransa can fi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. A can za a kai rayukan mummune a sama dab da aljanna, wacan kuma a ƙasa dab da wutar jahannama. Wannan shine sakamakon dukkan mai girman kai lokacin da aka ce Allah ya ce, annabi ya ce. Da haka a nan gurin shine lokacin da duk aka ce Allah ya ce, yi ƙoƙarin kada wanda ya faɗa ɗin ya kawo cikas wajen rashin karɓa. Yi ƙoƙarin ka ga cewa abin nan shin haka ne Allah ya faɗa? In dai haka ne Allah ya faɗa, shikenan sai ka ɗauka. Ko da wani ɗin nan akwai wata adawa tsakaninka da shi, wani ɗin nan ba kwa ga maciji tsakaninka da shi, wannan wani abu daban. Ai abin da ya biyo ta hanyarsa in dai alkhairi ne sai ka ɗauka, in sharri ne sai ka ƙyale masa kayan shi. Kwatanta abin da wani ya faɗa da abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah ya faɗa. Da in ba haka ba sai mutum ya shiga cikin taɓewa. Innal ladhina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samaa. Waɗanda duk suke karyata ayoyin Allah, waɗanda ke girman kai, ba za a buɗe musu kofofin sama ba. Wala yadkhuluna aljanna, ba kuma za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, har sai raƙumi ya bi ta ƙofar allura. Imam Suyuti ya ce wa haza min babi fardil muhal, fardil mahal, wato kenan faɗin abin da ba zai yiwu ba.
Ta'liqul amri bil mahal. Eh, kamar ka ce har sai ranar da tulu yayi gashi, har sai ranar da hankaka ya zama fari. Eh, to kaga hankaka zai zama fari ne gaba ɗaya? Babu yanda za a yi hankaka gaba ɗaya zama fari, fari da baki ne. Sai ranar da tulu ya yi gashi, ai tulu ba zai taɓa yin gashi ba. To wannan ba za su taɓa shiga aljanna ba kenan, haka ake nufi, kwata-kwata ba za su shiga ba, tunda an ce hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Akwai wata kira'a shazza, hatta yalijal jummalu fi sammil khiyat. Aljummal wata murdaddiyar igiya katuwa wadda ake daure raƙuma da ita dan a daura musu guga su jawo ruwa a rijiya. Waɗansu malamai sun fassara ayar da ita, amma kira'a ce shazza. Da haka dai jamal din shine daidai, tunda kira'a ce mutawatira. Hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Uban ya riga ya zo. Lafazin umma a cikin larabcin Alqur'ani ana amfani da shi cikin ma'anoni guda huɗu. Ɗaya daga cikin ma'anar jama'a wanda aƙida ɗaya ta haɗa su, aƙida ta addini ɗaya ta haɗa su, akan ce musu umma. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Kana an-nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Ma'ana ta ɗaya kenan. Ma'ana ta biyu, lafazin umma ana amfani da shi ana nufin al-imamul muqtada, shugaba abin koyi, wal muta'assa bihi, wanda ake koyi da shi saboda kyawawan halayensa, saboda ɗabi'unsa, saboda aƙida ta gari da ɗabi'u na gari da ta'adu da halaye na gari. Allah ya ce da Annabi Ibrahim, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Lalle Annabi Ibrahim ya zama shugaba abin koyi, shine umma a nan gurin. Sannan lafazin umma ana amfani da shi ana nufin lokaci. Wala in akharna anhum al'azaba ila ummatin ma'adudatin la yaqulunna ma yahbisu ala yawma ya'tihim laysa masrufan anhum wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Wa qala alladhi naja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bitawilihi fa arsilun. Lafazin umma a waɗannan ayoyi guda biyu yana nufin al-muddatu zamaniyya, al-burhatu min az-zaman, lokaci cikin lokuta. Sannan lafazin umma ana amfani da shi ana nufin aqida, manufa ta addini. Wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Wannan haka umma ya zo a cikin Alqur'ani da waɗannan ma'anoni guda huɗu, ko waccan ko waccan ko kuma waccan. Sai Allah ya ce mai aya ta gaba.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ya bani Adam, ya ku zurriyar gidan Adam, imma ya atiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati. In ɗin nan shartiyya ce, ya ati fi'ili mudari'i ne wanda ya zanto majzumun saboda shartin da ya shiga cikinsa, domin asalinsa ya ati ne, in ya atikum ɗin kenan, ma sai ta zanto za'ida, an zo da ita littaukidi. To ga ka'ida, idan aka sami in shartiyya ta shiga cikin fi'ili mudari'i, sai aka karfafi wannan sharadi din da ma za'ida, to wannan fi'ili mudari'i din to sai kuma a karfafe shi da nunu taukid, ba za a ƙyale shi ya zauna lafiya shi kadai ba, sai a ce imma ya atiyannakum. Ina fata an fahimta. To wannan kuma a duk inda ka sami in shartiyya cikin Alkur'ani an karfafe ta da ma, to fi'ili mudari'i ɗinta mu'akkadun bi nunu tawkidi jazman a duk inda yake cikin Alkur'ani. Fa imma tathqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun wa imma Takhafanna min qaumin khiyanatan fambiz ilaihim ala sawa inna Allaha la yuhibbul kha'inin wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billahi innahu sami'un alim wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billahi innahu huwas sami'ul alim wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka wa imma nazhabanna bika fa inna minhum muntaqimun. Duk inda yake, inda a cikin Alqur'ani ne, ka samo shi, ni kuma zan nuna muka yana da nuna taukid. Haka ne ko ba wani? Ubangiji ta'ala ya ce ya bani Adama, ya ku zurriyar gidan Annabi Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum, idan har manzanni suka zo muku daga cikin ku ko mutane, suna da siffa irin taku, ɗabi'a irin taku, suna ci daga cikin irin abin da kuke ci, su sha daga cikin irin abin da kuke sha, su je kasuwa irin ku, su yi auratayya irin yadda kuke yi, su haihu ‘ya'ya maza ko mata. Rusulun minkum, manzanni cikin kuɗin kenan. Dukkan manzan da Allah ya saukar a ban ƙasa, Ubangiji ta'ala ya turo manzo ne min jinsil mursal ilaihim, jinsin waɗanda aka turo wa manzan. In dai mutane ne a ban ƙasa, to za a turo musu mutum dan uwansu. Don haka nan jahilci ne wani ya rinka inkarin kasancewar manzan Allah a matsayin mutum, jahilci ne. Domin inda a ce mala'iku ne a ban ƙasa, to da sai a turo mala'ika dan uwansa ya zama manzo. In aljanu ne a ban ƙasa, da sai a turo aljan dan uwansa ya zama manzo. To amma tun da mutane ne a ban ƙasa, sai a turo wa mutum dan uwansu ya zama manzo. Inkarin cewa dan me za ku ce manzan Allah mutum ne, wannan shine abin da mutanen Makka su ma suka yi inkari, me yasa za a turo mana mutum ya zama manzo? Wa ma mana annasa an yuminu iz ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula. Wai ba abin da ya hana su imani lokacin da manzan Allah ya zo musu yana wa'azi, sai hujja su cewa aba'atha Allahu basharan rasula, shin yanzu Allah ya tashi turo manzo sai turo mutum? Sai Allah ya ce qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innin, inda a ce waɗanda ke ban ƙasa har sai ranar da hankaka ya zama fari. Eh, to kaga hankaka zai zama fari ne gaba ɗaya? Babu yadda za a yi hankaka gaba ɗaya zama fari, fari da baki ne. Sai ranar da tulu ya yi gashi, ai tulu ba zai taɓa yin gashi ba. To wannan ba za su taɓa shiga aljanna ba kenan, haka ake nufi, kwata-kwata ba za su shiga ba. Tunda an ce hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Akwai wata kira'a shazza, hatta yalijal jummalu fi sammil khiyat. Aljummal wata murdaddiyar igiya katuwa wadda ake daure raƙuma da ita dan a daura musu guga su jawo ruwa a rijiya. Waɗansu malamai sun fassara ayar da ita, amma kira'a ce shazza. Da haka dai jamal din shine daidai, tunda kira'a ce mutawatira. Hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Ubangiji ce wa kazalika najzil mujrimin, kamar haka ne muke yin sakamako ga masu ijrami. Kar ku nemi haramun, kar ku ce za ku aikata sabo kawai don ku tara abin duniya. Wannan wahayi ne na shaidan da wasu wasun shaidan a cikin zukatanku. Shine ma'anar wali kulli ummatin ajal. Kowace al'umma tana da ajalin ta kayyadajje wanda ba za ta wuce ba. Kuma a ɗaiɗaikun mutane, kowane ɗan adam yana da lokacinsa kayyadajje wanda ba zai wuce ba. Kowace rai na da lokacin ta kayyadajje. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ba inda za a yi aiwa rai jinkiri idan ajalin ta ya riga ya zo. Lafazin umma a cikin larabcin Alqur'ani ana amfani da shi cikin ma'anoni guda huɗu. Ɗaya daga cikin ma'anar jama'a wanda aƙida ɗaya ta haɗa su, aƙida ta addini ɗaya ta haɗa su, akan ce musu umma. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Kana an-nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Ma'ana ta ɗaya kenan. Ma'ana ta biyu, lafazin umma ana amfani da shi ana nufin al-imamul muqtada, shugaba abin koyi, wal muta'assa bihi, wanda ake koyi da shi saboda kyawawan halayensa, saboda ɗabi'unsa, saboda aƙida ta gari da ɗabi'u na gari da ta'adu da halaye na gari. Allah ya ce da Annabi Ibrahim, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Lalle Annabi Ibrahim ya zama shugaba abin koyi, shine umma a nan gurin. Sannan lafazin umma ana amfani da shi ana nufin lokaci. Wala in akharna anhum al'azaba ila ummatin Ma'adudatin la yaqulunna ma yahbisu ala yawma ya'tihim laysa masrufan anhum wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Wa qala alladhi naja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bitawilihi fa arsilun. Lafazin umma a waɗannan ayoyi guda biyu yana nufin al-muddatu zamaniyya, al-burhatu min az-zaman, lokaci cikin lokuta. Sannan lafazin umma ana amfani da shi ana nufin aqida, manufa ta addini. Wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Wannan haka umma ya zo a cikin Alqur'ani da waɗannan ma'anoni guda huɗu, ko waccan ko waccan ko kuma waccan. Sai Allah ya ce mai aya ta gaba.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ya bani Adam, ya ku zurriyar gidan Adam, imma ya atiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati. In ɗin nan shartiyya ce, ya ati fi'ili mudari'i ne wanda ya zanto majzumun saboda shartin da ya shiga cikinsa, domin asalinsa ya ati ne, in ya atikum din kenan, ma sai ta zanto za'ida, an zo da ita littaukidi. To ga ka'ida, idan aka sami in shartiyya ta shiga cikin fi'ili mudari'i, sai aka karfafi wannan sharadi din da ma za'ida, to wannan fi'ili mudari'i din to sai kuma a karfafe shi da nunu taukid, ba za a ƙyale shi ya zauna lafiya shi kadai ba, sai a ce imma ya atiyannakum. Ina fata an fahimta. To wannan kuma a duk inda ka sami in shartiyya cikin Alqur'ani an karfafe ta da ma, to fi'ili mudari'i ɗinta mu'akkadun bi nunu tawkidi jazman a duk inda yake cikin Alqur'ani. Fa imma tathqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun, wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambiz ilaihim ala sawa inna Allaha la yuhibbul kha'inin, wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billahi innahu sami'un alim, wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billahi innahu huwas sami'ul alim, wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka wa imma nazhabanna bika fa inna minhum muntaqimun. Duk inda yake, inda a cikin Alqur'ani ne ka samo shi, ni kuma zan nuna muka yana da nuna taukid. Haka ne kowa kawai? Ubangiji ta'ala ya ce ya bani Adama, ya ku zurriyar gidan Annabi Adam, imma ya atiyannakum rusulun minkum, idan har manzanni suka zo muku daga cikin ku ko mutane, suna da siffa irin taku, ɗabi'a irin taku, suna ci daga cikin irin abin da kuke ci, su sha daga cikin irin abin da kuke sha, su je kasuwa irin ku, su yi auratayya irin yadda kuke yi, su haihu ‘ya'ya maza ko mata. Rusulun minkum, manzanni cikin kuɗin kenan. Dukkan manzan da Allah ya saukar a ban ƙasa, Ubangiji ta'ala ya turo manzo ne min jinsil mursal ilaihim, jinsin waɗanda aka turo wa manzan. In dai mutane ne a ban ƙasa, to za a turo musu mutum dan uwansu. Don haka nan jahilci ne wani ya rinka inkarin kasancewar manzan Allah a matsayin mutum, jahilci ne. Domin inda a ce mala'iku ne a ban ƙasa, to da sai a turo mala'ika dan uwansa ya zama manzo. In aljanu ne a ban ƙasa, da sai a turo aljan dan uwansa ya zama manzo. To amma tun da mutane ne a ban ƙasa, sai a turo wa mutum dan uwansu ya zama manzo.
Inkarin cewa dan me za ku ce manzan Allah mutum ne, wannan shine abin da mutanen Makka su ma suka yi inkari, me yasa za a turo mana mutum ya zama manzo? Wa ma mana annasa an yuminu iz ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula. Wai ba abin da ya hana su imani lokacin da manzan Allah ya zo musu yana wa'azi, sai hujja su cewa aba'atha Allahu basharan rasula, shin yanzu Allah ya tashi turo manzo sai turo mutum? Sai Allah ce qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innin, inda a ce waɗanda ke ban ƙasa mala'iku ne a natse suke kaiwa su komo, suke rayuwa a ban ƙasa, lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula.